أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ يدري لنا بهذا المهدر والتاد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. Annabi Ibrahim alaihi salam bayan abin da ya wakana tsakaninsa da mutanensa, wanda shi dai duk damuwansa dai ya za a ya kaɗaita Allah, a babbauta wani Allah, a babbauta wa gumaka a matsayin Allah, a dawo wajen Ubangiji Subhanahu ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya halicci kowa da kowa. To wannan shine gwagwarmayan Annabi Ibrahim alayhi salam. Tun daga farko dai abin da yake ta fama jayayya da mutanensa, har aka kai bango inda ya ce lallai la'akidan na asnamukum ba da an tuwalle mudbirin. Bari lokacin da ba kwanan ba kowa aiko sai na yi ma gumakan na aika-aika, sai na da gargaje su, amma lokacin da ba kowa. A wannan lokaci da suka tafi idinsu, da za su tafi suka roƙe suka ce, ya Ibrahim, ka zo mu tafi wajen idinmu, ka je ka ga yadda ake abubuwan shawa, ka zo mu je za ka gani. Sai ce a inni saƙi, ya ce ba na da lafiya.
Manufa ina da damuwa, bana da lafiya. To anan kafirai suka ce, a wannan ku bar shi, watakila gumakan da yake zagin nan ne su ne suka fara ɗan taɓa shi. To saboda haka a bar shi kawai, fita harkan shi. To bayan ƙwansu da ƙwarƙwatarsu baki ɗaya, duk gaba ɗaya sun tafi wajen taron idin can. Babu kowa, ba za ka ga alamun mutum ba. To lokacin ne fa shi kuma sai ya shigo. Ya zo ya sassare gumakan nan ƙanana gabaki ɗaya da gatarinsa, sai ya rataya wa babban gatari. Suka zo da tambaya, man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wannan abun a gumakanmu? Ai kowa ne, kowa ne wannan ya kai azzalimi. A zo a sassare gumaka, a sare allola. To wannan Annabi Ibrahim alayhi salam shi dai ya yi shiru, sai mutane suke cewa, a ai samina fatan yazkurahu yuqalahu Ibrahim. Ai na mun ji wani saurayi yana faɗin haka ko kuma yana zagin gumakan nan namu. Samina fatan yazkuruhum yuqalahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim, Ibrahim. To shine suka ce fatu bihi ala ayunin nasa, a fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Ku zo da shi akan idanun mutane, ala ayunin nasi, akan idanun mutane, ko cewa su lalle za su shaida lalle shi ya aikata hakan ne. An zo da shi an tambaye shi, a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, kai ne ka aikata haka? Abin da ya fara ce masa, ya ce masa a'a, bal fa'alahu kabiruhum haza, wannan babban shi ya sassare ƙananan nan. Fas'aluhum in kanu yanduqun, ku tambaye su mana in suna magana, ai za su gaya muku wayanda suka sassare su, wa ya sassare su, za su gaya muku wanda ya sassare su. To wannan duka dai yana nuna masu ƙara fahimtar cewa a wayannan allolan da suke bauta ma ba allola bane na gaskiya, tunda ba masu magana bane. Kai Abdulrashid, ka dawo nan ko ka koma can baya. Na gaya maka ka bar zama kan mutane. Dawo nan wajen Muhammad. To abin da yake son su gane kenan. To fas'aluhum in kanu yanduqun, ku tambaye su in har suna magana. Shine suka yi shiru, suka yi shiru, suka yi shiru, farja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Nan kan sai suka koma suna zargin junansu. Ai ku kuka zalunci, ku ne kuka zalunci kanku, ku kuka zama azalumai, tunda in ba haka ba ai lalle haka ne. Wayannan allolan nan bai kamata a haɗa su da babban Allah nan. Ana bauta su bauta ɗaya ba, ya kamata a ware. To sai suka koma su kansu su suna abin nan, suna zargin kansu, suna cewa eh lalle ai ku kuka zalunci kanku, gashi kuna bautan kuma abinda baya hurci, baya magana. Yanzu da suna magana ai da za su faɗa waye ne ya sassare su, amma ba sa magana. Kuma ga hujjan da Annabi Ibrahim alayhi salam ya kafa masu cewa babban nan shine ya sassare su. In har suna magana kuma ku tambaye su. Can sai suka sake mai da hankali dai.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sannan sai aka sake mai da su ala ru'usun bisa kawunan su, wai sai suka sake koma suka yi tunani dai, suka sake komawa inda suke, suka ce ina Suke cewa ai laqad alimta, kai ma ka sani, kai ma ka sani ma haula yandiqun, wayannan ba su kasance suna magana ba. Kai ma ka san ba sa magana, ya za ka umarne mu akan cewa mu tambaye su tunda ka san ba sa magana? To shi kuma abin da dama yake son ya gane cewa su gane raunin gumakan da suke bauta ma. Kamar yadda na ga muku, kafurai na zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam sun bambanta, sun sha bamban da kafurai na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kafurai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan lokacin sun san da cewa lalle gunki ba da wani tasiri. Su dai suna bauta musu akan lalle ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu akai. Amma walaysa sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, da su kan za su ce a Allah ne ya halicci sammai da ƙasai, ba gunki ba ne. Saboda me yasa? Saboda sun san wannan gunki ba da tasirin komai. Amma kafurai na zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam, su yanzu su suna tunanin kawai gunki Allah ne mai halitta, wanda yana da fawa, yana da ƙarfi, wanda zai iya sarrafa komai. Su haka suke tunani. Sannan suna tunane in kuma an ce ba haka ba, to Lamaruzu Allah ne mai fawa, mai halitta, wanda kuma zai iya halitta kowane irin abu, kuma zai iya raya kowane irin abu, kuma zai iya sarrafa kowane irin abu. Kaga su tunaninsu ya bambanta da kafurai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai matsala ko? Okay. Kaga ya bambanta da kafurai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don kafurai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka tambaye su ya kuke bauta ma gumaka to, tunda kun san da ba sa da ikon halitta, kun san da ba su da ikon halitta, sai ce a mu muna bauta musu ne saboda ba don komai ya qaribuna ila Allah zulfa, domin su kusanta mu ga Allah. Ashe sun san Allah daban na gaskiya, suna bauta ma gumakan nan ne kawai. Kaga tunaninsu ya bambanta da wancan kafurai. Sannan kuma kafurai na zamanin Fir'auna, su kuma ya ɗora su akan duka gabaki ɗaya ga gumakan nan ku bauta masu, amma ana rabbukumul a'la. Da ku da gumakan duka, dun shi Fir'auna ke shine ubangijinsu babba. To saboda haka shi ya halicce su da su da gumakansu gaba ɗaya, su bauta masa, mamakin suna bauta masa, mamakin suna bauta wa Fir'auna ne. Ba kowane kafuri da irin tunaninsa. To su tunanin kafurai, Annabi Ibrahim alayhi salam shi ya tashi a kafurai waɗanda yake su sun kasu kashi biyu a cikin duniya gabaki ɗaya. Na ɓangaren Haran, su suna bautan taurari ne. Na ɓangaren inda Lamaruzu yake, amma kar ka manta kuma Lamaruzu shi ya mallaki duniya ne gabaki ɗaya. Shi ba irin Fir'auna ba ne, duk tsaurin kan Fir'auna da yake cewa a'a ana rabbukumul a'la, da yake iddi'ain kaza, ake ta abin nan ɗinsa, wa Fir'auna zilautadi yake da turaku, yana kaza yana kaza, duk babu inda ya mallaka illa Masar. Lamaruzu kuma shi duniya gabaki ɗaya ya mallake ta duka. To saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam yake ba su irin wannan hujjoji, yake cewa fasaluhum in kanu yantiqun, summa faraju ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun, summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Suka ce ai ka sani wayannan ai ba sa magana. To kaga dama abin da yake son su ƙara tabbatar da cewa Dama abin da yake ga masu, me yasa kuke bauta ma gunki wanda yake baya gani, baya magana, baya amfana komai, baya da ikon ya cutar da ko alamun cutarwa, ballantana ku yi tsammani in ba ku bauta mishi ba zai cutar da ku?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله، أفلا تعقلون؟
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. To anan abinda Annabi Ibrahim alayhi salam ya maida masu, inda za ka gane da wuya a samu mutane masu ƙarfin zuciya irin annabawan Allah. Ka ji fa mutum ɗaya ne yake gwagwarmaya da kafurin da ya mallaki duniya ga baki ɗaya. Inda za ka gane dama hujjan da yake ba su ba wai hujja na cewa ya kare kanshi ba ne, a'a, hujja na su fahimta ne. To yanzu an kawo gaban da yake son su fahimta cewa ma ha'ula yandiqun, wa'annan abubuwa ba sa magana kuma ba sa gane komai. Ba sa magana, ba sa gane komai, ba sa tasirin komai. To shine sai ya ce masu su, a'a, to in kun san ba sa magana, afata'buduna min dunillah, za ku bauta wa wani Allah wanda ma la yanfa'ukum shay'an, wanda baya amfanin ku komai, wala yadurukum, bai da ikon ya cutar da ku, baya amfana ku komai, baya iya cutar da ku komai. To in dai haka ne ka ai uffil lakum, Allah waddanku, tir da ku, tunda har za ku bauta ma abinda bai iya ya kare kansa ba ma, ku ne ma kuke kare shi, shi bai iya ya kare kanshi. To daga nan za ka gane wannan hujjan da ya ce masu bal fa'alahu kabiruhum haza, wannan babban babban ubangijin nan shi ya aikata haka nan. Ashe ba wai yana neman ya kare kansa bane su bar shi, a'a, yana neman shi ya nuna musu gaskiya ne kawai. In za a kashe shi, in ma me za a mishi, oho, shi dai kawai nuna musu gaskiya, ya isar da aikan Allah kawai, ba neman kare kansa. To nan ne sai ya ce musu, a'a, to ashe dama kun san ba sa magana, afata abuduna, yanzu za ku bauta min dunillahi, koma da bayan Allah, abinda ma la yanfa'ukum shay'an, wanda ba zai amfane ku ba ko kaɗan, wala yadurukum, ko bai da iko ya cutar da ku in ba ku bauta yin shi ba. Ga Allah wanda ya halice ku, wanda shine ya halicci komai da komai, kun bar shi kun fara bauta ma waɗanda ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani, ba sa kai abinda kuke abin nan kuke shafa musu ba, da ƙuda zai hau akan zai cinye abinda kuke shafa musu, bai da ikon da zai daga ido ya kori, ya bai da ikon da zai daga hannunsa ya kori ƙuda, yana nan sundundum kawai, sai abinda kuka koran masa. Ga wannan yana ta ba su hujjoji ne, inda za ka gane hujjan farko ma dama ba ta tsoro ba ce, dama yana ƙara tabbatar masu kasawan wa'annan allolan da suke bauta ba, tunda su already sun riga sun yi imani kwata-kwata, sun yi imani cewa lalle gumakan nan. A ga biyo su a hankali hankali, shin mene amfanin bauta gumakan nan? Suka ce a su dai babu abin da suka sani akai, amma kawai wajadna alaihi aba'ana, mu mun samu iyayenmu suna kan irin wannan bautan, shi yasa muke yi. Yace to da ku da iyayenku gabaki ɗaya kuna cikin bata. Suka ce to zaka zo mana da gaskiya ne ko kuma kawai kana wasa da hankalinmu ne? Yace a'a, zan zo muku da gaskiya. Ai bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum minash shahidin. Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasai, wanda ya halicci sammai da ƙasai,
Kuma tabbas ni na shaida hakan ne. To ya biyo su, ya biyo su, ya biyo su har ya kai sun gane. To yanzu sun gane, sai ya fito musu ƙoro-ƙoro kawai, tir da ku inda haka ne, ala wajen ku. Afata abuduna min dunillahi, za ku bauta ma wani Allah kawai wanda ba zai amfana mai komai. Lima ta'buduna min dunillahi afala taqilu, ba za ku hankalta ba. Saboda haka shi arifi a cikin tunaninsa, a cikin tasarrufinsa ga baki da ya san fa ko mene ko mene ko mene ka sa a zuciyarka, to ya zama gairu ne, wani Allah ne. Yasa wanda suka iri wannan tafiyan, wani arifi yake cewa da zan tuna wani abu ɗaya wanda ba kai ba, to hakamtu bi riddati, na yi hukunci akan cewa ni na ridda har abada. Wanda kowane irin tunaninsu Allah kawai. To wayannan su ne suka kai zahirinsu da baɗininsu ba sa bauta ma wani Allah. Wani waliyin Allah a waliyin Allah ne, ana ce mishi Habibul Uzma. To yana zama yana bautan Allah, yana bautan Allah, sai matarsa ta uzura masa sosai akan cewa kai yanzu irin zaman da muke haka ba mu da komai, wata ran ma mu wayi gari babu abinci, wani irin zama ne, wani irin lalacewa ne haka. Ta uzura mishi, ta uzura mishi, dole dole kawai sai dai ya je ya samu wani mai kuɗi ko wani guri inda zai je yana aikin kuɗi, ana biyan sa su zo suna samu a bukatocin suna yi. Da ya ga abun ta uzura masa sosai, sai ya fita, sai ya ce masa to ba damuwa, bari in je, zan je aiki. In ya fita sai ya shiga jeji can, ya je ya samu wata itaciya ya zauna, ya tabbotan Allah, ya wuni har sai dare ya zo, sai ya abin nan, sai ya tafo. Ina kuɗin da ka wuni aiki? Ya ce wallahi wanda na wuni aiki wurinsa mutum ne mai, wanda na wuni aiki wurinsa mai daraja ne kuma mai baiwa ne sosai, kuma ina jin kunya in tambaye shi jingana ba tare da shi ya ɗauka ya bani ba. Ta ce masa to ba za ka canja wani ba? Ce to na ga abun ina jin kunyan canja wani, sam sai dai ka canja wani. Gobe haka ta zo ta uzura mishi, ina abin da ka dawo da shi, wannan aikin ai aikin banza ne, ka je ka wuni aiki mai gidanka ba zai ɗauki wani abu ya baka ba. Ta ta diri, ya ce ke haƙuri dai, ke haƙuri dai, ba wanda zan tunkara in ce ya bani abu ba ne, ina jin kunyan shi sosai. Jibi haka, gata haka, ta uzura masa fa, sai dai ya canja mai gida, sai dai ya canja wanda yake mai aiki. Shi kuma in ya tafi, in ya je ya zauna wuni yake bautan Allah, ya wuni bautan Allah, ya wuni bautan Allah, sai rana ta faɗi kamin nan sai ya dawo. Me ka dawo da shi? Kai kan wani irin mutum ne, ka je ka wuni kana yi mutum aiki, kana yi mutum aiki, bai baka komi ba, gobe ma ka koma mara zuciya, ka sake koma. Na ce maka in ba zai baka ba ka fita harakan saka je ka kawo. Ya ce a'a, ni kan ba zan iya fita harakan wannan ba, mu bari dai. To ranan ya wuni ibada, ya wuni ibada, da ya zo tun karo gida sai ya ji ƙanshin nama yana tashi, jarmiya tana tashi. Yana zuwa ya tambayi mata, me labari haka? Na ji ƙanshi ya tarbe ni tun bisa hanya. Ta ce kai madalla wanda kake yi ma aiki, kai madalla wanda yake ma aiki, ai wanda kake ma aikin nan ka ai mutum ne mai baiwa sosai.
Kaji ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza, har da kuɗi ma kaza ya kawo ya jibge. Yanzu gashi can a jibge ma ba musamman ya za mu yi da irin wannan maƙudan kuɗin ba. Kai, ashe wannan mutum kya sai dariya, ya san dai wannan daga Allah ne, ya san daga Allah ne. Kenan jarmiya ta nuna, aka zauna aka ci ana santi. Ya ce kin sa abin da aka yi? Eh. Ko da kika zarge ni da bautan Allah nake yi, kuma da na ga kin hayyake ni, na ga ba yadda zan yi in samu salama a ƙarƙashin ki, sai yasa ne ka in na ɗauki yana daji nake koma in ta bautan Allah. Wallahi ni ban san wanda ya kawo, ban san yadda aka yi, ban san yadda aka yi, ni dai ina bautan Allah na. Daga nan ta ce haka ne? Ce kai, to Allah na tuba maka, Allah na tuban maka, na tabbata wannan kan ni ma na ga irin wannan kyauta kan sai dai Allah. A dubi duk gaba ɗaya matsalan gida, kowane irin matsala ba abin da ba a kawo maganinsa ba. Bayan an kawo duk abin da ake buƙata a gidan gabaki ɗaya, kuɗi ma an zo an jibge su, wanda maƙudan kuɗi ba mu san ya za mu yi da su ba. Daga nan ita ma ta tuba ta koma bautan Allah. To wayannan mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam yana jawo hankalinsu akan su bautan gunki. Gunki fa bai da amfanin komai, gunki fa bai iya yin komai, bai ma yi ma kansa ballantana ya yi mai bautansa. Su kuma suna gani a ina ina. To a nan har ya kai bango inda ya ce mishi, ya ce masu to in dai haka ne, uffin lakum, Allah wadanku, ya za a ce falima ta abuduna min dunillah, ta ya za ku tsaya kuna ta bautan wani Allah kuma ga Allah? Kun tabbatar gumakan nan dai kamun ku sassaka su kun san akwai samai akwai ƙasai, kuma da Allah bai halicce ku ku da ba ku sassaka gunkin ba, amma ku komo kuma in ma yi ne ai ku kuka yi shi, ku komo ku ce kuna bauta shi mishi wai shi ya sammai shi ya ƙasai shi ya kaza shi ya kaza. To uffil lakum, in haka ne Allah wadanku, Allah wadan hankalinku, tir da ku, ba za ku iya ku yi tunane ba. Allah ma ta buduna min dunillahi afala taqilu, ba za ku yi hankali ba za ku tsaya ku yi tunane ba. Ai ya kamata ai ku yi tunane ku gane wayannan fa ba fa allola ba ne, wayannan kawai kuna bauta musu ne kawai a banza. Na'am.
قالوا حرقوه
Masha Allah, masha Allah.
آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Sai suka ce to yanzu kan fa an riga an gane Annabi Ibrahim alayhi salam shi ya sare gumaka, sauran yanke masa hukunci kawai. To yanzu me za a yanke masa hukunci? Suka yi tunane, suka yi tunane. To akwai hikiman Ubangiji subhanahu wataala da yake da shi. Ubangiji subhanahu wataala yana jaraba ka akan tsakanin abu biyu, ko dai abin da ka fi so a rayuwa, ko kuma abin da ka fi ƙi a rayuwa. In muka duba Annabi Yaqubu alaihi salam, ma'aifi Annabi Yusuf, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya jarabe shi da rabuwa da Yusuf, a wannan lokacin a duniya ba wanda yake so, ba abin da yake so kamar ɗansa Yusuf ɗin nan. Fit sai Allah ya raba su. To a wannan lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam babu abin da yake tsoro kamar wuta. To haka kuma shine sunnan Ubangiji, shine kuma yanayin Ubangiji. Ko yanzu Ubangiji zai jaraba ka akan abu biyu, ko abin da ka fi so, ko abin da ka fi tsoro ka fi ƙi. Saboda me yasa? Saboda ka gane dai tasarrufi, kowane irin tasarrufi na Allah ne. Ka gane lalle wannan tasarrufi ga baki ɗaya na Ubangiji ne subhanahu wataala. A wannan lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam babu abin da ya fi tsoro kamar wuta. Suka zauna suna tunanin yanzu to Yanzu kotu meye wani irin hukunci za ta yanke ma Annabi Ibrahim alayhi salam? Tunda yanzu an riga an gane da cewa shi ya sare gumaka, har ya zo ya furta ya ce to in haka ne, in kun san dama, a dama ashe ba sa magana, dama ba sa iya faɗin wani abu, kuka yi ta bauta musu, ashe ba su da wani tasirin komai. To a nan ma da suka yanke masa hukunci, to yanzu me za a masa wanda lalle zai zama an masa mummunan uquba wanda har abada wani ba zai sake raina gunki ba, ballantana har ya ce zai sare gunki. Suka tattauna, wayansu a'a a masa kaza, a'a a masa kaza, har dai aka zo aka ce gaba ɗaya aka rja har ruquhu, yanzu kan ƙona shi za ku yi. Sai aka faɗo akan abin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya fi tsoro a duniya. Ba abin da fi tsoro dama a wannan lokaci kamar wuta. Wace to har ku ƙona shi. Kuma ka ji wani magana, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku. To gumaka in Allah ne su suke neman taimako ko kuma wa yanzu wai gumakan su za a taimaka fa. Kaga duk dai gabaki ɗaya sun biyo abin da yake son ku gane su gane kenan. Me yasa suke bauta ma abin da baya amfanin su? To yanzu su za su taimaki gunkin, ba gunkin zai taimake su ba. Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku. In kuntum fa'ili, in dai za ku aikata haka, ku masa tsananin uquba, to wannan kun taimaki gumakanku. To kaga daga nan dai rauni ya shiga gunki. To sai aka kama tunanai, ya za a yi, ya za a yi. Lamarin zuwa wannan lokacin shine shugaban duk duniya gabaki ɗaya. Mun gama bayanin cewa yana daga cikin mutum huɗu waɗanda suka mallaki duniya gabaki ɗaya. Lamaruzu sai shela ya ce to ga hukuncin da aka yanke ma Annabi Ibrahim alayhi salam, za a ƙona shi. Lalle lalle ne abin da ya maguma kan nan. Lalle lalle yanzu kam ya wuce mu ce a'a a canja masa tunani. Don da Lamaruzu ya ba da odan cewa a riƙe Annabi Ibrahim alayhi salam a gidan babbansa, a yi ƙoƙari a canja masa tunani, saboda saurayin nan mai fasaha haka, mara tsoro, mara fargaba, wanda baya tsoron koko kowane irin abu, to wannan kashe shi, gashi mulkinsa ya mallaki duniya ga baki ɗaya, to ya kashe wannan saurayi asara ne. Ya kamata ya yi ƙoƙari a juya masa tunani. Yanzu an gafa ya yi ɓamɓara man da ya wuce juya tunani. Yanzu an yanke masa hukuncin kisa, sannan ga ta hanyar da za a kashe shi, ba rataya ba, ba bulala ba, ba wai takobi ba, ba wai a tsiren shi za a yi ba, ba kallon rana ba, a'a ƙona shi za a yi. Sallallahu Maruzu ya ce to doka ne daga sarki, kowa ya yi gudunmuwan da abin da ya san zai iya na wanda za a yi ma Ibrahim mummunan uquba da wuta. Wannan lokaci fa tsoho da tsohuwa, yaro, yarinya, kowa yana faman ya zai ɗebo komin ƙaramcin abu ya zo ya kawo gudunmu abin da za a ƙona Ibrahim saboda gunki ya sa masa albarka. Wani zai kama rashin lafiya, ya san rashin lafiyar nan ba bari sa zai ba, sai ya bar wasu ci ga 'ya'yansa ko jikokinsa ko kuma 'yan uwansa ko kuma abokanansa cewa in na mutu a kwashi kuɗi kaza a je a so itace na ƙona Ibrahim. Wata za ta yi ta ƙoƙarin tana kaɗa zare, tana kaɗa zare, in ta sayar ta fidda zakka, ta ce ga wannan ina neman gunki ya sa, ta ce ina ya sa mata albarka, gashi wannan aje a nemi itace a sayo.
Ko kuma a je a so block na kewaye wurin da za a ƙona Annabi Ibrahim alayhi salam. Saboda an yi tunanin ya za a hura wannan wutan, ba za ta huru a barta sarari ba. Don a wani ƙauli ma a cikin shamakin, tana cikin shamakin ma zafinta yana tafiya sama da kilomita nawa, wanda mutum bai sai ya don har garin Gauda duka wuraren abin nan zafin yana shafanta, kuma tsakaninsu kilomitoci ne zafin wutan. Komin tsayin, komin nisan tsuntsu ya yi sama ya keto wurinta ya wuce ba isa ba, zai faɗo ya mutu. Zafin zai kado shi ya faɗo ya halaka. Aka rasa da za a yi, sai aka yi katanga. Da aka katanga shi kenan, an tara, an tara, an tara. Shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam an loke shi a firzin, yana firzin. To Lamaruzu ya ba da umarnin cewa a sake wutan. Aka sake wuta, wuta ta kai wuta, wuta ta kai wuta, wanda da nisa kana jin zafinta. Yanzu sai aka rasa ya za a yi, ya za a jefa Annabi Ibrahim alayhi salam. Suka yi ta tunani, suka yi ta tunani. Sai shaidan ya zo ya ba su shawara. Shi kuma shaidan ya je ya gano can na lahira ne, ya san yadda ake wurga ɗan wuta. Shi ne ce ai majaujawa za a yi. Shi ne farko wanda majaujawar da aka fara yi a duniya kenan. Shaidan ya biyo ta hannu wani namiji wanda ake ce ma Haizan. Haizan malamai suka ce daga nan ƙasa ta haɗiye shi, kuma har ila yawmul qiyamati yana nan yana yin ƙasa ƙasa a cikin ƙasa. Sai ran tashin ƙiyama ranan ne zai iso ƙarshen ta cikin wuta. Amma yana nan tafiya. Yanda ka san dai Jibrilu zai kawo wahayi, to haka shaidan ya zo ya shiga Haizan, ya ba shi fikira na ilhama, ya tunani ya ce shi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sarki ya ce to bismillah ka je ka yo. Shi ne ya fara majaujawa a duniya. Da ya ɗinko majaujawa ya kawo wadda za a sa Annabi Ibrahim alayhi salam. Aka ɗaɗɗaure shi, aka ɗora shi akan majaujawa. Aka yi, aka yi, aka yi yadda za a jefa shi, abun ya gagara. Aka yi, aka yi, aka yi, abun ya gagara. Shaidan ya sake dawa ya ce ai muddin mala'ikun rahama suna nan lulluɓe, ai har abada ba za ku iya ƙona kalilin Ubangiji ba. Ai Annabi Ibrahim duk yadda aka yi ba yadda za ku yi ku jefa shi a cikin wutan nan, wane ku? Suka ce to yanzu me mafita, ya za a yi, ya za a yi? Eh, yanzu ku nemo 'yan mata su zo su buɗe kawunansu, su hidda hijabi, su buɗe kawunansu, to mala'iku rahama duk za su gudu. To wannan kan duk abin da za ku yi da bawan Allah zai yi. To anan ne shikenan aka nemo 'yan mata gabaki da suka yi jeri, aka ce to su cire hijabi. Sai suka yi cire hijabi duka suka bar kawunansu a waje. To mala'iku rahama sai suka yi ta nisanta, suka yi ta nisanta, suka yi ta nisanta. A lokacin ne suka samu dalilin da suka iya suka jefa Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabi Ibrahim alayhi salam gaba ɗaya duniya gaba ɗaya ta ɗauki kururuwa na mala'iku. Ya Ubangiji, yau a doron ƙasa ba mai bauta maka sai wannan mutum shi kaɗai tak. Kalilinka ne ya Ubangiji, gashi za a jefa shi wuta.
Ya Ubangiji, ka tseratar da shi ko kuma ka ba mu izini mun mu tseratar da shi. Ubangiji ya ce duk gaba ɗaya kai mala'iki na ɓangaren kaza, da na department kaza, da na department kaza, da na ɓangare kaza, da na ministry na kaza, ministry na kaza, duk gaba ɗayanku, gabaki ɗayanku, ƙwanku da kwarkwatanku, na ba ku izini duk wanda kalilina ya nemi taimakonsa ya je ya kai masa ɗaukin gaggawa. Duk abin da za ku yi na ba ku izini a kai. Mala'iku na kowane ɓangare, na ɓangaren iska, na ɓangaren ruwa, na ɓangaren hawa, na ɓangaren tunane, na ɓangaren kaza, na ɓangaren kaza, na ministry daban-daban, department daban-daban, duk babu shugabansu wanda bai kawo ɗauki ba. Ya ce ni fa ga abin da zan iya. Na iska yake gaba ɗaya zan iya ɗarfatul aini in hure wutan ta ɓace, ta yi ɓatan dabo a rasa inda ta yi gaba ɗaya, ba ita ba zafinta ba zafafawanta gabaki ɗaya. Annabi Ibrahim ya ce ba na buƙata, in dai kai taimakonka ne ba na buƙata. Na ruwa ya ce yanzu zan yi aman ruwa sama da ƙasa gabaki ɗaya, ɓulɓulowa sama da ƙasa gabaki ɗaya. Ya ce in dai taimakonka ne ni ba na buƙata. Jibril ya ce to ai ni na saba zuwa wurin shi. Jibril ya zo, ya Khalilullah, in dai kana da buƙata in taimake ka da izinin Allah, Allah ya riga ba mu izini. Annabi Ibrahim alayhi salam ya kalle shi ya ce amma ilaika fala, in dai taimako daga gare ka ne ni ba na buƙata. Jibril ya dan kusa ya ce ah, to na ji baka buƙata wurina, to ka nemi Allah, ka roki Allah ya tseratar da kai, tunda na ji baka buƙata wurina kuma sauran duk mala'ikun nan duk kaki taimakon su, to ka roki Allah ya tseratar da kai. Ya ce eh, sanin Ubangiji halin da nake ciki ya isa min, ba sai na roƙe shi ba. To a nan ne fa lokaci ana gab da za a jefa Annabi Ibrahim alaihi salam, da an rasa yadda za a yi, saboda jerin gwano dandazon da mala'iku suke, mala'iku rahama, ba yadda za a yi a iya cutar da shi ko kaɗan. Sun rasa yadda za su yi. Shaidan ya ce to ga hikima, ku ɗauko ‘yan mata kawai su zo su buɗe kawunansu, su cire hijabi. Suna cire hijabi, mala'iku kan sai suka ta jan jiki, sai aka rasa inda mala'iku suka yi. Mala'iku rahama sun tafi, to wannan za a iya abin da aka ga dama a yi ma Annabi Ibrahim alayhi salam. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa rahmatu wasi'at kulli shay. Duk da mala'iku rahama ba sa nan, to akwai rahama Ubangiji wanda ta yarci kowane irin abu. To in ka ji, in ka san ta yalwanci kowane irin abu, to ka san cewa a ce a cikin azaban ma shay'un ne, shi ma azaban wani abu ne, shi ma ita ma azaban akwai rahama a ciki. Yanzu hikima Ubangiji a cikin azaban nan zai kulkular da rahama, sannan ne zai sako umarninsa na kulna na rukunu barda wa salamu ala Ibrahim. A cikin azaban zai bulbulo. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala yayi kowane irin abu, kowane irin abu. Rahama da kake ga rahama ce, to akasi ne a wajen wani. Yanzu kai kana son turare, kana son ka ji ƙanshin turare, ba ka son ka ji wari. Yanzu turaren nan da za ka ɗauka ka sa ma buzuzu, mutuwa zai yi. Saboda me yasa? Saboda shi a wurinsa ya fi wari azaba. Shi a wurinsa bala'in wari ne mai kashewa. Amma da za ka nemi ruɓaɓɓen kashi wanda duk duniya ba abin da ya fi shi wari, ka sa ma buzuzu, ai zai nemi ma ina wurin yake, saboda ya je ya shaƙa, ya ci, ya sha a wurin. Inda za ka duba rahama ga wani ba rahama ba ne ga wani. To shi yasa rahama Allah ita wasi'ar kullu shay. Yanzu ka duba Wuta duk abin da ka sa za ta halakar da abun, ta lalata shi, ta halakar da shi, ta maida shi ita. Me yasa ta maida shi ita? Ta maida shi shi ma ya zama wutan. Yanzu ka ɗauki icce kasa, za ta cinye shi, ta lalata shi, ta halakar da shi, shi ma ya zama wuta, saboda garwashin na iccen da ka taɓa shi ka taɓa wuta. Ya koma ita. Amma akwai wani tsuntsuwan da waliyai suna ce masa samandal, wanda shi rayuwansa dama a cikin wutan ne. Shi kuma yadda ka san in ka fidda kifi, samandal, yadda ka san in ka fidda kifi a cikin ruwa, ba shi mintuna kaɗan mutuwa zai yi in ka fidda shi a cikin ruwa. To haka samandal shi kuma da za ka fidda shi, shi ya ma kifi ya fi shi jimiri a waje, saboda kishi kana fidda shi ɗarfatul aini ya riga ya mutu kenan. To shi yasa wa rahmatu wasi'at kulli shay, rahama Ubangiji ta yalwanci kowane irin abu, azabar Ubangiji ne ita ce bata yalwanci kowane irin abu. To shi yasa ko a ina akwai rahamar Ubangiji a ciki. Abinda baya maka daɗi shi yake ma wani daɗi, abinda yake maka daɗi kuma shi yake cutar da wani. Annabi Ibrahim alayhi salam an yanke masa hukunci, an rasa yadda za a yi. Shaidan ya kawo mafita ta farko yadda za a masa. A ta bakin Haizan, shi ya ce shi yana da dabara, ya je yo majaujawa ya kawo, shi ne majaujawan farko da aka fara yi. An zo an gagara, nan ma an rasa ya za a yi, saboda kasancewar mala'ikun rahama. Shaidan ya ba da mafita na cewa a ɗauki 'yan mata su je su buɗe kansu, mala'ikun rahama su gudu. Yanzu mala'ikun rahama sun gudu, sauran jefa Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabi Ibrahim alayhi salam aka waina shi da majaujawa, aka jefa shi cikin wuta. Ana jefa Annabi Ibrahim alayhi salam, babu abin da ya faɗa illa ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa aka ce Annabi Ibrahim alayhi salam shine farko mutumin da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine farko Annabi Ibrahim alayhi salam ya abin da ya faɗa. Wuta babu abin da ta ci iya illa ɗaɗɗaure wanda aka mishi wannan ɗauri, hankon da aka sa masa shine wuta ta cinye, amma banda shi bata ci komai ba. Ubangiji subhanahu ta'ala ce qulna ya naru.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ki kasance sanyi. Nan Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ko radiyallahu ta'ala anhu ma yake cewa da ba don Ubangiji ya ce salamun ba wa salaman ba, da ya tsaya kuni bardan, da sanyinta da ya kashe Annabi Ibrahim alayhi salam. Da ya tsaya kawai ya na rukuni bardan, ki kasance sanyi, to da sanyin zai kazanta har ya kashe Annabi Ibrahim alayhi salam. Amma Ubangiji ya ce wa salaman, ki kasance aminci. To shine sai ta zama AC mai daɗi. Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa tun da yake bai taɓa samun rayuwa mai daɗi ba irin rayuwar da ya yi a cikin wuta. Ko mafi ingantaccen magana, Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi sati ne a cikin wuta, kwana 7 ya yi. An yi aƙawal, amma dai mafi ingantaccen magana da sati ne ya yi. Wannan lokaci Allah subhanahu wataala ya nufi wa'annan itace da aka kawo, wanda suke tsakiya-tsakiyar wutan, wanda suke cikin wutan, wanda aka kawo, To Allah subhanahu wata'ala ya nufa gaba ɗaya sai suka yi ganye, suka aifu a take, suka yi ‘ya'ya, suka nuna a take. Yana ɗiba yana shan abin da ya ga dama, ɗanɗanon ‘ya'yan itacen aljanna. Aka turo masa Jibrilu alaihi salam, ya zo da siffa na mutum, yana ebe masa kewa, sai taɗinsa kawai ke. Ya kaza ya kaza, suna ta taɗi kaza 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 kaza, kuma irin taɗi mai daɗi, irin taɗin masani da masani sun haɗu. Wata ranka haɗa masani da masani, ka ji yadda suke ebe ma juna kewa. Wani abin da shi masanin yana gani babu wanda ya sansa a duniya gabaki ɗaya, in ya samu ɗan uwansa ya sani, to sai kaga ya ji daɗi, ya ji daɗi, sai kaga suna taɗi. Har in wancan ya ɗauko wannan magana ma, sai kaga wancan baya son a wuce wata magana. Tsabar masani da masani sun haɗu. Annabi Ibrahim alayhi salam suka haɗu suka fara irin wannan taɗi na masani da masani. Babu kewa a gare shi ko kaɗan. Babu kuma zafi, babu sanyi mai cutarwa. Kuni bardan wa salama. AC ne mai daɗi mai aminci. Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi kwanaki wuta tana ta ci, shi kuma yana yawonsa, ya yi yawo ya yawo, ya zo ya zauna huta. Suna tafiya su biyu da shi da Jibrilu. Jibrilu baya gushewa, ko da yaushe yana tare da shi. A nan Annabi Ibrahim alayhi salam shine first person, farkon mutum wanda yake yanda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayansa kuma sai jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kafurai suka haɗu a kansu, suna son su yi masu mugun da gargaza, to su ma sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa fanqabala bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsassu, sai suka juya tare da falalan Allah da ni'imarsa. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin, da ni'imar Allah da falalansa, lan yamsassu su, babu wani abu na sharri wanda ya shafe su. To a nan shi yasa wani arifi yake cewa, ya ce shi yana mamaki ga mutumin da ya ga wani abun tsoro ko wani ya masa alkawari akan lalle zai kashe shi ko zai hallaka shi, ko wani abun tsoro dai ya ga abin da zai cutar da shi, sannan ya manta da hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya manta da cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace ai yana gani su sahabbai lokacin da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsassu. Suna karanta wannan sai suka juya tare da ni'iman Allah da falalan Ubangiji, babu wani sharrin da ya shafe su ko kaɗan. Yace sannan kuma mutum na biyu abin mamaki, yace yayi mamaki namijin da wani abun baƙin ciki zai sauka gare shi, sannan ya san da cewa akwai ayan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya san da cewa ayar da Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sannan bai karanta ba. Kuma yana ji Annabi Yunus alaihi salam lokacin da bakin ciki ya same shi, lokacin da ya nutse cikin kogi, bayan ya nutse cikin kogi kifi ya haɗe shi, ga duhun dare, ga duhun kogi, ga duhun cikin cikin kifi, amma daga ya ce La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi. Muka karɓa masa, muka tsayar da shi da duk wani bakin ciki gabaki ɗaya. Yato yayi mamaki, ya za a yi ma mutum har bakin ciki ya same shi ya manta da wannan. Sannan yake cewa yayi mamaki ga mutumin da aka yi alkawari an yanke masa hukuncin kisa, ko kuma ya ji labari ko ya san da cewa waɗansu maƙiya suna neman kashe shi, suna neman su halakar da shi, amma ya san wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, bai karanta ba. Gashi kuma yana ji wa'anda ko wanda ya ce wa ufawidu amri ila Allah, ni ina miƙa al'amari na ga Allah, inna Allah basirun bil ibad, Ubangiji yana ganin bayinsa. Yace yana gani yana ji. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce fa waqihu Allahu sayyatu ma makaru. Ubangiji ya kiyaye shi ga abin nan, ga duk wani mummuna abin da suka yi makirci suka kulla. Saboda haka in makiya suka kulla za su kashe ka ko za su halakar da kai ko kuma aka yanke maka hukuncin kisa, ka riƙe wannan addu'an kawai shikenan. Kaga wanda Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa waqihu Allah sai atma makaru. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce wa haqa bi ali fir'auna su al'azab. Ubangiji ya tsayartar da shi duk abin da suka yi makirci. Su kuma mutanen Fir'auna makircin da suka yi masa ga baki ɗaya Allah subhanahu ta'ala ya sa ya kama shi, ya ɗora masu mummunan azaba. To shi yasa wannan arif yake cewa to yana mamaki wanda ya san da wa'annan addu'o'i ya za a yi manta da su. To a nan shi yasa ka riƙe wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Arifai suke cewa ka riƙe ta adadinta, adadin haruffanta. Adadin haruffanta kuma shine 450 ne. Abinda suke cewa in dai ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, to da sama zai haɗu da ƙasa, ko kife duniyar nan aka yi, kai kan za ka tsira, ba abin da zai same ka. In ka karanta shi da safe har zuwa maraice, in ka karanta shi da maraice kuma har safiya ta sake hudowa, ba abin da zai same ka. A nan shi yasa ake gani a shehanni na ɗariƙa suna umarnin muridayensu da suna karanta haka. Saboda haka in ka karanta da safe, Allah zai kare ka duk wani sharri da kaga da kasan zai faru, kai kan Allah zai kare ka har zuwa maraice. To haka kuma in ka karanta farkon dare shi kuma har safiya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don Annabi Ibrahim alayhi salam shine ya fara faɗin haka nan, sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗi haka. Bayan haka kuma shine Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo a cikin tafsirinsa na Riyadu Tafsir cewa wani arifi ya yi mamaki a ce mutane uku da kaza kaza ya faru da suka manta da kaza suka manta, kuma kowane irin abu ya kawo a cikin Alkurani. Saboda haka akwai wani abin da waliyai suke cewa allabib bil isharati yafham, shi mai hankali da ishara kawai yake fahimta. Saboda haka tunda ka ji haka, in kunne ya ji, to saboda haka da hankali kai ma za ka gane. Annabi Ibrahim alayhi salam, Ubangiji subhanahu ta'ala ce qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ya ke wuta ki kasance sanyi da kuma aminci ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Kuma haka wuta ta kasance. Bayan da duk halittun Ubangiji sun yi kururuwa gaba ɗaya, sun kawo gudunmuwa, ya za su yi su kashe wutan nan.
Waɗanda suke da ikon kashe ta kuma ya za a yi Annabi Ibrahim ya yadda su kawo gudunmawa su cece shi? Ya ce a shi ba so, a bar shi kawai, ubangijinsa shi ya ishe shi. Ka roƙi Allah. Ya ce a saninsa da ya san halin da nake ciki ya isa, ya isa game da roƙonsa. Malamai suka ce sai tsakaka wadda ake ce ma, me sunanta da Hausa? Tsaka, ana ce mata tsaka, Fulani suna ce mata geddo Allah. Sauran kuma me sunanta? Eh? Banda shi me sunanta? To ita ne bata kawo gudunmuwa ba. Shi yasa hadisi manzon sallama ya ce duk inda aka ganta a kashe ta. To haka kuma dirhami shi ma bai kawo gudunmuwa ba, azurfa bata kawo gudunmuwa, ita kuma haka aka sallada mata aka ana kona ta a cikin wuta. To wannan ba su kawo gudunmuwa ba. To ana nuna min lokaci yayi, sai gobe Allah ya kai mu za mu ƙarasa kissa. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya fi mana. Allah ya kawo zaman lahiya a ƙasashenmu, ƙasashen musulunci gabaki ɗaya. Wannan matsanancin rayuwa da ake ciki, Ubangiji Allah ya yi, Allah ya yi, Allah ya yi. Allah kuma ya kawo mafita a kai. Marasa lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu. Allah ba mu damana mai albarka. Allah ba mu damana mai albarka. اللهم يسر لنا أمورنا ما راحت قلوبنا ودنا سلامة العافية في ديننا ودنيانا كلنا سبب في سرنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.